A gaba gaba na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jalla.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba ko Yabon Gwani Ya Zama Dole akan wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a jihar Kano kuma tare da manya masu ƙudungurin baki guda. Ina magana ne akan Sarkin Baka, Sarkin Kano, Sarkin Bakar jihar Kano baki guda. A yau cikin yardar Ubangiji shi muke tare a wannan guri kuma da shi za mu tattauna ta cikin wannan shiri da yardar Ubangiji. Naku Shamsuddin Dashi daga nan gidan TV na Dawa Hausa TV zan gabatar da wannan shiri tare da ku a wannan lokaci. Baba, barka da asuba.
Barka da asuba.
An tashi lafiya, ya girma, ya ibada?
Ina gajiya? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ibadar Allah?
Alhamdulillah.
To madalla, ya kake da jama'a?
To alhamdulillah baba.
To madalla.
Baba, za mu so kai wa masu kallo da sauraro sallama.
Na'am.
Na.
Salamu alaikum.
To
Yawa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Na.
Allah ka zama gatan mu.
Amin.
Kai kai mu kuma kai za ka zama gatan mu Allah. Wannan abubuwa da za mu faɗa, Ubangiji ka ba mu ikon faɗar su.
Amin.
Allah ka ba mu ikon aiki da su.
Na.
Da albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni Ɗahiru Labaran Sarkin Bakan Kano.
Na.
Alhamdulillah. Na fara wannan sarauta zamanin Shagari, hawan Shagari na biyu.
Na.
A wannan aka naɗa ni.
Sarkin sarauta.
Eh.
Ta sarautar Sarkin Baka na jihar Kano.
Bakan Kano ba, eh.
To baba, ka gaji sarautar bakar jihar Kano ne ko akan ka aka fara?
Na gaje ta, na gaje ta gun ubana ne.
Na.
Eh. Kuma alhamdulillahi wannan sarauta babu abin da za mu ce. Ni tsakanin ni da Ado Bayero da 'ya'yansa sai dai godiya.
Na.
Alhamdulillah.
To baba, ka fara sarauta tare da Ado Bayero kenan?
Sosai ko, shi naɗa na yi.
Shi ya naɗa ka.
Shi kai ne Ado Bayero ma shi min rigar angwanci ma ta farko.
Subhanallah.
Don Ado Bayero ɗan gidanmu ne.
Na.
Yanzu ne kuma da zamani ya cimma zamani, to su ka san harkar ɗan boko sai haƙuri.
Na.
Eh, saboda ni ban saba in kai ƙara Allah gurin kowa ba, ni bana kai ƙara Allah gurin kowa. A'a.
Subhanallah.
Duk abin da na samu Allah, in ma na rasa Allah.
Na.
Ni wannan shine matsayina da nake da shi.
Subhanallah.
Amma dai yau in sa rigata, ni in ce da kai Allah bai min wani abu, a'a bana yi.
Na.
Kuma haka na rayu haka zan mutu.
To baba, kasancewa a wancan lokaci kamar jihar Jigawa da jihar Kano da wasu jihohin ma kusan duk a haɗe suke.
Na?
Kai ɗan asalin wace jiha ne?
Ni ɗan asalin nan Kano ne, ni haifaffen Kano ne.
Na.
Eh. Ba wai zuwa muka ba, a'a haifaffun nan ne mu zuwa, ba wai zuwa muka, a'a haifaffun nan Kano ne, ni ɗan Kano ne cikakke.
An haife ka a jihar Kano. Baba, wannan sarauta ko in ce wannan harka taku ta baka, kusan tun da yau Allah ya sa kai ne sarki na wannan baka kuma muna tare da kai.
Na'am.
Da yawa akwai matasa masu tasowa da in an ce kanta ita bakar kanta ba san menene bakar ba, ba san me ma'anarta ba.
Eh, ai baka san ba, ita wannan baka da kake ganin ta.
Na.
Mai asali ce tun daga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Saboda annabi bakankunansa guda biyar ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ba amfani da bindiga.
Na.
Saboda bindiga azaba ce ta wuta. Shi ko ɗan adam ba so a ƙona shi.
Gaskiya ne wannan.
Amma wannan da shi Allah ya halicci duniya kuma da shi duniya za ta tashi.
Subhanallah.
Dan duk mutsuka mutsukar da za a sai an dawo kan wannan ɗin dai.
Na.
Wannan ɗin shine gaskiya, duk wannan wata bindiga mene wannan zancen banza ne.
Na.
Saboda duk abin da Allah ya ce ba zai yiwu ba, to ba wanda ya isa ya ce zai yi shi.
Gaskiya ne wannan.
Saboda in tafiya ta yi tafiya, akwai ranar da za ka ƙyatta ashana ma ta ƙi kamawa. To ka ga wuta ce. To saboda haka kuma ita bindiga ba ta da wani ƙafalle da shi ke sa mata wuta ta tashi.
Na.
Na farko dai bindigar nan ba kowa ne ma ya san ana tashin bindiga da ƙanƙara ta ƙyatta wuta ba, ba kowa ne ya sani ba.
Gaskiya ne wannan.
Mu ne mu muka san wannan tunda mu muka taso a cikinta.
Na.
To amma duk wannan buge-bugen da kake gani ana duk wani alfahari da wani maharbi zai yi ko wani shugaban ƙasa, ƙarya yake, a ƙarƙashin mu ne dai, mu ne dai.
Ku baka.
Mu ne dai, mu ne dai bakan nan, mu ne.
Na.
Eh.
Ita sarautar baka.
Na'am.
Ko in ce su 'yan baka a cikin masarauta suna da wani amfani ne da suke wa masarauta ko kuma a'a masarauta ta samar da su ne?
Sosai ko Oyo, in ba dan ma duniya ta lalace ma al'amu ne masu amfani.
To.
Ni fa kumanda ne guda. Duk wata rigima za ta taso a gaban sarki.
Na.
In dai ta tsallake ni to kowa ma ba zai kai ba.
Subhanallah.
Wallahi kowa ba zai kai ba.
Don haka ba iya ma'anar ado ba ce ko yiwa sarki hawa ko taya sarki hawa, ba ita ce wannan ba.
Ai garkuwa ce ta sarkin Kano. Kowane sarki ma ya san da Allah ya dogara da mu, da mu dogara. Dan kamar taron dogarai wannan 'yan bindiga ne ai gangan ne.
Na.
Saboda idan ka duba mu ne asali, da mu aka fara da mu kuma za a ƙare.
Na.
Ko mun mutu mun bar 'ya'yanmu to muna so su gaje mu. Kuma da muka zauna lafiya da kowa su ma Allah ya sa su zauna lafiya da kowa.
Amin.
Wannan shi ne abin da muke ciki, amma in tafiya ta yi tafiya ai ko mahaukaci ya san gidansu.
Gaskiya ne.
To wallahi idan rigima ta kai rigima dole sai dai mu ɗin. Da shata yake waƙa cewa idan ruwa ya kai ruwa sai kwarawa asali, to ai mu ne.
Na.
Tunda yanzu in fitina ta tashi wallahi kowa zai ja da baya, amma mu sai dai a kashe mu.
Baba, kasancewar shi maharbi a daji aka san shi.
Eh.
Ko ana da tarihin me ya dawo da ku cikin gari har masarauta suka same?
Eh, abin da ya dawo da mu cikin gari ai ka san na gaya ma na ce Allah shi ne mai zamani.
Na.
In ba dan zamani ba. In ba dan zamani ba.
Na.
Ai maharbi bai kamata ya zauna cikin mutane ba. To me zai ci? Ba abin da za ka ci. Zama cikin mutane ai fitina ce.
Na.
Tunda wani zai hange ka, wani zai gulmar ka. To ka kuwa zama a dokar jeji ba daga kai sai Allah da ya halicce ka kawai. In ka ci ka sha Allah ne.
Na.
In ma baka ci ba Allah ne. Kuma Allah yana nan a tare da kai duk duk da za a yi.
Gaskiya ne baba. To baba, ko akwai tarihin sarkin da ya dawo da ku cikin masarauta, wanda ya shigo da ku cikin masarauta ce ku zo ku tafi sarauta?
Na?
Ku kuka kai kanku sarauta kuka ce za ku taimaki masarauta, ko wani sarki ne a cikin sarakan Kano ya gayyato ku ya shigo da ku ciki?
Eh.
Ana da tarihin wani sarki ne?
Eh, wannan tarihi a tun zamanin Abdullahi.
Na.
Uban wannan sarkin kenan.
Abdullahi Bayero.
Eh, aka shigo da mu ko muke tare da mu saboda duk tafiyar da za a yi. In banda yanzu da zamani ya zo.
Na.
Duk tafiyar da za a yi mu ne a gaba fa.
A gaban sarki.
Dan an san abin da ya cinye mu to zai ci sarki. Ka ku kafin ka ga abin da zai cinye mu gaba ɗayan mu aiki ne, amma duk abin da ya cinye mu to zai cinye sarki ma.
Na.
Duk wannan buge-buge da kake gani ana yin wannan buga bindiga mai agola ce bindiga. Bindiga agola ce ai.
Daga baya ta zo.
Eh, ai daga baya ta zo baƙuwa ce kuma za ta daina.
To amma baba, ai kuma kuna amfani da bindiga.
Na?
Kuma ai kuna amfani da bindiga.
Eh, to abin da ya sa muke a to ba ai kamar yanzu da ka taho daga Bichi ka taho nan guna in ka ga tarin kuɗi babu kuma ba za ka ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Ko kuma za ka ɗauka ba?
Zan ɗauka baba.
Kaga idan ka ɗauka ba tsaya za ka yi a bakin titi ka ce ina wanda ya jefar da kuɗin nan ba.
Na'am.
To saboda haka mu a gurin mu bindiga baƙuwa ce kuma agola ce.
Aro ta aranta akai.
Ba ta da uba mu a gurin mu agola ce.
Na'am.
Saboda shi idan abin da za ka duba Allah da Manzon Allah sun faɗa sun ce akwai ranar da duk abin da ya shafi wuta zai daina tashi. To kaga wannan rana in ta zo ina bindiga?
Ba za ta
Sai dai kai duka da ƙotar.
Gaskiya ne.
To mu ko bakan nan da kake ganin sa har abadan abadan da shi Allah ya halicci duniya shi kuma za ta tashi. Saboda ba inda za a bar baka kwata-kwata. Yanzu ne da boko ya shigo gari ba sa ganin darajar mutane amma ƙarya suke yi. Su sun san mota tsiya ce a idanunsu.
Na'am.
Sai dai abin shi mutum zai ba zai bar Allah kai ƙararsa, to in ka kai ka bar Allah ka kai ƙarawa ka kaiwa.
Na'am.
Wa zai ma kuma?
Baba, idan ita wannan baka.
Saboda Na?
Ita baka. Da yawa akan ce kwari da baka. Wasu ba san meye kwarin ba.
Na?
Wasu ba san menene kwarin ba.
Eh.
Wasu ba san menene bakan ba.
To na kwari ka ga baka nan ka ga kwari nan.
Na. To su kuma 'ya'yan ciki fa?
Kibiya ce.
Kibiya.
Eh. Kuma ita kanta kibiyar nan yanzu akwai wacce ta kamata ba za a zaro ta ba ma.
Na. Saboda me?
In an zaro ta za ta cutar da wani.
Subhanallah.
Kuma mu muka haɗa abin mu.
Ita ba ta fitowar banza.
Ita ai kibiya ma gaba ɗaya ma in ka jefa ta ba ta faɗuwa banza. Ita kibiya ba ta faɗuwa ƙasa banza. In dai ka jefa ta in Allah ya yarda ka san dai ka jefa ko?
Na.
To in ka je gun za ka tarar da wani abu ta tsire shi.
Ita ba ta tafiya ta dawo banza.
Ba ta dawowa baya. Kuma akwai maganin da za a haɗa na kibiyar.
Na.
Kai kanka idan ya taɓa maka wani jikin naka sai dai ka datse.
A jikin ita kibiyar?
Wallahi sai dai ka datse, in baka datse ba cinye ɓangaren zai yi.
To baba, shi wannan meye amfanin wannan dafi ko tunda kamar dafi ne kenan ko?
Saboda yau da gobe, ka san ɗan adam.
Na'am.
Ka san yunwar mutum sai Allah. Eh, saboda shi wannan dafi da muke haɗa shi ai dole mu haɗa, ya za ka yi. Dole ne ai tunda kana cikin tafiya ba ka san abin da ya same ka ba.
Na'am. To asali baba, ku maharba mutane ne da suka shahara da yawo a daji, a tafi ai kwana da kwanaki wurin neman nama da neman abubuwan da ke kai ku daji.
Eh.
Baba, kai ma ka yi wannan zamanin?
Na ɗan taɓa shi, na ɗan taɓa sosai ma na taɓa.
Kafin sarauta ta zo?
Eh, na ɗan taɓa don wato ina tunanin akwai amini na Baffa.
Na'am.
Ɗan gidan sarkin fadar Kano. Wanda muna tafiya yawon harbi da su. Na ji akwai wata rana da muka je, na ji ko Zainabu ne. Wato ka san shi duk inda maharbi zai zauna sai an samu gurin da ruwa yake ko yaya.
Na'am.
Saboda wannan ruwan nan shine mazauninmu, a nan za mu yi sallah, a nan za a yi komai ma, a nan za a ɗiba ma a yi girki. To bayan mun tafi, Baffa kafin ya dawo, akwai wani mutum da muka bari a gurin, shine a zaune a dabar.
Na'am.
Mu mun tafi. Baffa yana dawowa sai ya ga wani abu. Allah dai shi ya san ko me.
Gaskiya.
Aljani ne, mutum ne, ya zo daidai kan wannan mutum. Ya sunkuya, haɗiye shi zai yi, me zai mar Allah shi ya bar wa kansa sani. Shi ne Baffa ya ƙaro fitilar harbin nan. Shi ne abin ya gudu. Shi ne da muka zo muka zauna, Baffa ya ce to, sarkin baka na ce na ya ce barin mutumin nan a gurin nan matsala ce.
Za a yi samun matsala.
Eh, ya ce abin da za mu yi kawai in muka tashi tafiya mu bar kayan mu kawai mu tafi. Duk abu ma da ya zo duk kayan mu zai tarar a gurin, ba zai samu mutum ba.
Na'am.
Ya ce to ai an gama. Saboda ka san ita Zainabu daga nan sai kai tafiya gaba Rimin Gado akan dutse kake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iya tafiyar ka duka akan duwatsu kake.
A cikin wace jiha take?
Bauchi ne.
Bauchi.
Eh. Dan ina jin akwai lokacin da muka je harbin, to mun shiga wasu gurare masu giginya da danya. To akwai wani yaro ana gaya mar Yahaya. Ina ɗan wani abu ne irin na setin na mai kawo abu da ne.
Telescope.
Eh. To mun fito sai ya ce ai ko abinsa ya faɗi. Sai Baffa ya ce sarkin baka na ce na ce to ka ji wai abin Yahaya ya faɗi. Sai ya ce a bi hanya za a gan shi ai. To sai wani yaro nake jin ko yana jin shi ma baban nasa shi ma ko maharbi ne.
Na'am.
Sai na ce da shi abu nan. Sai ya ce a'a nan za a bi, sai Baffa ya ce da shi kai. Ya ce na ce ka san da wanda kake musu kuwa? Ya ce ƙyale shi baba ba komai yaro ne. Ya ce kuma tafi. Muka duƙa. Yi muke dama ba maganar ran ake ba sannan. Fitilun nan dai an sa su ne a inda za a ga wannan abu ake tunani kawai.
Na'am.
Na ce da shi Baffa in an bar nan za a je a ɗauko abun nan ne. Wallahi malam da yake shi Allah mujibu da'awati ne, muna cikin tafiya.
Na'am.
Muna zuwa daidai gurin sai ga abun.
An gan shi.
Sai an gan shi. Shi ne yaron yake cewa yallaɓai tuba nake, na cewa ni ba kai mun laifi.
Subhanallah.
Na ce ai rayuwa ce.
Gaskiya ne wannan baba.
Wata ran ma ba za mu haɗu ba abadan abada. To saboda haka shi wannan tafiya da kake gani yanzu ne zamani da ya cimma zamani. Amma ko yanzu mu ba abin da za mu ce da Allah. Ci gaba dai a game da sha'anin harbi na ci.
Na'am.
Don abin da ya ci babana bai ci ba.
Subhanallah.
Wallahi tallahi yanzu dai ina jin yanzu dai yanzu a nan muna zaune da kai a nan in ƙara in ce maharbi ya zo wallahi za a cika fili ne yanzu.
Subhanallah.
Kuma Allah ne ya kawo su, su ƙauna ce ta kawo su, ba kuɗi na ba su ba, ba gidan rediyo ne ya ce ku zo ku zaɓe ni, o'o. Ni kaɗai sarkin Kano ya naɗa. Ni kaɗai Ado Bayero ya naɗa duka.
Ba ka da mataimaki, ba wani ko waziri ko galadima.
Ba ko ni kaɗai aka naɗa ni, duk wanda ya zo nan ni ne ya naɗa shi. Ni ne na ce da shi kaza ne. Ƙaramar hukumar nan guda 44. Duk wani sarkin baka da za ka gani Allah ya naɗa shi, ni na naɗa shi.
Baba, ka kai shekara nawa da samun wannan naɗi?
Na?
Za ka kai shekara nawa da samun wannan naɗi?
Eh to, ina jin dai mai ɗan ɗebo kaɗan, ina ganin zan kai kamar shekara 50 da wani abu.
Akan wannan kujera ta sarautar sarkin baka. Da yawa maharba ana ganin kuna mu'amala da abubuwan da suke na ban mamaki. Dan duk mutumin da zai tafi daji ya zauna, Zai ci karo da naman daji ko wani abu na tada hankali ko abin da ya shafi iska da aljanu.
Eh.
Wane mataki kuke ɗauka domin kare kanku a irin wannan yanayi?
Ya dama ka san su iskoki abokan tafiyar mu ne ai.
Su aljanun?
Ai da mu da iskoki abokan juna ne. Ai ɗan liman ne ɗan na'ibi, ka san ko ba za a ɓata ba.
Na.
To haka muke tsakanin mu da aljanu. Ba cutarwa, ba za su cutar da mu ba, ba za mu cutar da su ba.
To baba, kasancewa aljani ba mutum ba, ya kuke bambance in kun ci karo?
Eh, to ai ka san akwai garkuwa.
Na.
Duk abin da Allah ya saukar da shi to akwai matsayin shi. Saboda haka idan mun je jeji ko gun da aljanu in muka je za mu zauna. Ba ruwanmu da su, ba ruwansu da mu.
In kun yi wannan tafiya, me mafi girman ribar da kuke ganin kun samu a ciki?
Eh. Ribar da muke gani idan muka wannan tafiya, idan Allah ya haɗa mu da wayansu, za a gaji abin da kakan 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 bai bar ba.
Na.
Saboda yanzu a tafiya dai wacce take da zumunci na gaskiya na Allah da Annabi, sai dai ta maharba, amma ba ta malamai ba.
Na. Subhanallah.
Eh, saboda yanzu wannan zaman da aka yanzu, inda maharbi ne zai zo da abin da ni ba ni da shi, ko kuma ni in ba shi abin da shi ba da shi. Kaga ya zama gado.
Na.
To saboda haka mu duk inda muka je jeji, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Ka san mun shi maharbi baya faɗa.
To.
Ai dama faɗa sai mafaraucin kare. Saboda shi mafaraucin kare dama shi da wahala ya soma abinsa kuma da wahala zai ƙare.
Subhanallah.
Eh, mu ba ma faɗa.
Na'am. Dama akan ce da kwai ko ɗan barkwanci tsakaninku ko yanayin abin nan, wasu na cewa su suka samar da ku.
A'a, su tsakanin mu da su mafarauta kare.
Na'am.
Ai su suna ganin su mutane ne, mu kuma muna ganin su ba mutane ba ne.
A'a.
Mu a gurinmu. Saboda yanzu maharbi shi kaɗai za ka same shi a dokar jeji ba kowa.
To ai suna ce su suka samar da ku, daga jikinsu kuka fita.